Bayan dogon cece-kuce da ƙoƙarin tsoma bakin soji da ECOWAS ke yi da barazanar da ƙasar Faransa ke yi wa ƙasar Nijar. A ƙarshe dai ƙasar Nijar ɗin ta ci nasarar tumɓuke Faransa daga cikin ƙasar. Na ɗaya dai jakadanta ya fita kamar da kuka sani. Na biyu, wasu daga cikin tawagar dakarun ƙasar Faransa sun fice ba da jimawa ba. To a yau Talata ɗin nan aka sanar da ficewar dakarun ƙasar Faransa daga cikin Nijar, inda wani bidiyo ya bayyana yayin da suke ɗagawa daga cikin ƙasar.
Vive Tiani!
Vive le CNSP!
Vive le CNSP! Oh, wala Hadiza. Oh, wala ngey no ay go ga escorter go koy. Oh, araŋ wadi wala? Wane Mali ONU, ONU wane ay wane bo. Oh, wala, wala. Soy.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika ga mu nan Place de la Résistance, rond-point Escadrille. Insha Allah nan ne mun kaga ya dace mu zo mu yi wa'azi da sauran taro da za mu yi wadda mu nuna mu duniya ba mu goyi bayan nasaru kuma muna so su bar mu ƙasar mu. Gashi kuma insha Allah, Allah ya nuna muna ƙasar ga na 'yan Niger ne, kuma Nigerian sun kori nasaru cikin ƙasar mu. Yanzu saura sun ka fara tahiya cikin jirgi. To akwai waɗanda za su ɗagawa cikin mana motoci, manya-manyan motocin nan nasu za su hita a nan Yamai. Akwai hanyoyi da za a nuna musu inda za su bi. Kenan abin da muke so mu kira ga zuwa ga al'ummanmu, al'umman musulmai Nigerian, dama mun san ku da ladabi da biyayya ga malumai da shugabanni. Muna so kowa ya kwantar da hankalin shi, babu wani tarzoma. Ba mu so a ce a taru ana jihar su, ko a ce ana watsa musu hannu, ko a ce ana taru ana wani abu wanda zai ka abin da suke nema. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alharbu khud'a", yaci kaman a ce zamba ce, yaci kaman wani shiri ne wanda in ka iya shirin, ka iya mana ha'inci, to kana iya samun nasara cikin yaci. Su ma akwai abin da suke jira gare mu, mana mu yi musu tsokana ko mu jehe su don su samu inda za su fara wannan tarzoma. To mu yi ƙoƙari kuɗa ko abin da bai kai kuɗa ma kai ya taɓe su, su hita ƙasar mu salim alim. Abin da muke nema kenan. In mun yi haka nan, insha Allahu za mu samu ci gaba kuma za mu samu nasara. Allah ya karɓi addu'o'in mu, malumai sun yi addu'o'i da yawa, an yi kunuti kuma Allah ya karɓa. Gashi Allah ya nuna mana za su bar ƙasar mu. Kenan mu kira, insha Allah, kowa ya kwantar da hankalin shi, babu wani tarzoma, babu wani taro, kuma babu wani inda za mu ce mu haɗu, mu tai mu ce mu tarbe su, mu yi musu ihu ko jiha ko abin da ya kama da haka nan. Kenan duk abin da zai kawo tarzoma mu bar shi, kowa ya shiga sha'anin shi har su hita ƙasar mu. Insha Allah muna nan tare, dama ƙasa na musulmai ne, na 'yan Niger ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya maido mun ƙasar mu ga hannun mu. Kenan abin da muke fata, mu yi ma sojojin mu biyayya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya tsare su.
Ba shakka wannan babban al'amari ne wanda ya cancanci ya ɗauki hankalin duniya. Sai dai shagaltuwar duniya da labarin yaƙin Falasɗinawa da Isra'ila ya shagaltar da duniya game da mayar da hankali akan wannan labari. To bayan Faransa ta fice da ƙasar Nijar, waɗanne abubuwa ne ake tunanin za su faru? Abubuwa da dama ake hasashen za su iya faruwa. Akwai abubuwa masu kyau, akwai abubuwa na barazana da ka iya biyo baya. Amma abubuwa masu kyau shine gwamnatin sojin Nijar za ta samu nutsuwa da za ta haɗa hankalinta waje guda domin gina ƙasarta da ciyar da ita gaba a bisa turba wacce take ganin ita ce tafi dacewa da ƙasar da al'ummar ƙasar. Wannan abu ne mai kyau wanda zai iya janyo haɓaka tattalin arzikin ƙasar, samar da tsaro a cikin ƙasar. Kamar da kansu suka ce dalilin da yasa suka yi juyin mulki shine matsalar tsaro ta taɓarɓare a cikin ƙasar, tattalin arziki ya yi ƙasa, an 'yan siyasa sun lalata abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasar Nijar. Sun zo ne domin su ceci Nijar daga matsalar tsaro da matsalar talauci da aka jefa ƙasar sakamakon ɓannatar da dukiyar ƙasa, wanda ake ganin Faransa ita ce kan gaba wajen tanɗe tattalin arzikin Nijar.
Amma abubuwan da za su iya faruwa waɗanda suke ba masu kyau ba shine abin da ake jin tsoro kuma ake ta hasashe kuma ake ba ita gwamnatin soja shawara akan ta ɗauki mataki tun wuri, shine jin tsoron zagon ƙasa daga wa'e bayan sun tumɓuke wa'e daga cikin ƙasar. Shin wa'e ba za ta yi tunanin ɗaukar fansa a kansu ba? Domin kuwa yanda wa'e ta cije ta turje akan cewa lallai ne za ta yi amfani da ƙarfin soji, ko kuma take matsin lamba ga ECOWAS da ta yi amfani da ƙarfin soji domin kawar da mulkin soji tare da mulkin demokuraɗiyya. Saboda ba a taɓa ganin ta ɗauki zafi a wani guri da aka raba ta da shi ba irin ƙasar Nijar, saboda ita ta san me take samu a cikin ƙasar. To kaga cire ta daga cikin ƙasar zai fusata ta kuma zai sa ta iya ɗaukar matakai na makirci, ko dai matakai na ɗaukar fansa ko kuma matakai na ƙoƙarin dawo da tsarin demokuraɗiyya wacce ta dace da manufofinta ta ƙarƙashin ƙasa. Wanda hakan yake nuna cewa gwamnatin sojin Nijar yanzu tana cikin tsaka mai wuya ta wannan fuskar. Dole suna buƙatar haɗa tunani waje guda tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙasashen da ke makwabtaka, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashe waɗanda suke mara musu baya domin samar da cikakken tsaro a yankunan su daga zagon ƙasar maƙiyansu. Wanda waɗannan dakaru ne na sintiri da aka samar a cikin jihar waɗanda za su riƙa yin aiki tare da jami'an tsaro na gwamnati domin samar da tsaro a cikin jihar Katsina. Mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya halarci taron tare da wasu daga cikin gwamnoni na arewacin Najeriya. Bayan waɗannan labarai guda uku masu daɗi a Nijar da Najeriya, ga wasu labarai guda biyu waɗanda suke ba masu daɗi ba a Najeriya. Labari na farko, abin da ya faru a birnin Kebbi, inda wasu 'yan bindiga suka kai samame jami'a suka kwashe wasu ɗalibai waɗanda suke kwana a gida na haya wanda yake makwabtaka da makarantar. Haka zalika al'ummar birnin Gwari sun kokanta game da yadda 'yan ta'addar Ansaru ke kai masa farmaki suna yi musu ɗauki ɗaiɗai har zuwa yanzu, duk da ikirarin da gwamnati take yi na kakkaɓe ƙungiyoyin jihadi a Najeriya.
Wasu daga cikin mazauna yankin na karamar hukumar ta Birnin Gwari dai sun ce an dai ɗauki lokaci 'yan ƙungiyar ta Ansaruddin na sagarabtu a tsakanin garuruwansu tare da yin kira ga matasan yankin da su shiga cikin ƙungiyar tasu. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce garuruwa irin su ƙauyen unguwar Gwandu da tsohuwar Kuyallo da kuma unguwar Gajere, duk dai a yankin karamar ta hukumar Birnin Gwari, yanzu sun koma ƙarƙashin ikon ƙungiyar ta Ansaru, kamar dai yadda wani mazaunin garin Layin Lasan ya shaida min.
A yanda suke abunan din za ka ga ta jawo hankalin su matasa domin su shiga ita wannan ƙungiya nasu na Ansaru. Kuma kaga yanzu hatta ma babban abin da ya ke tada wa mutane hankali shine sun shiga musamman Layin Lasan, garin Layin Lasan, wanda ya nuna cewa ma suka zo da cewa suna so ma su dawo su zauna cikin garin. Ya mutane dai an taso an nuna ba a yadda ba.
Ya batun jami'an tsaro?
Gaskiya babu jami'an tsaro.
Wani hali yanzu ake ciki a yankin naku?
Halin da ake ciki yanzu ana zaman hali ne na ɗarɗar, domin tun jiya kan nuna cewa ko da ƙarfi ba wai suna neman amincewa, dama su sun saba shiga gari da ƙarfi. Mutane ba su san abin da zai je ya dawo.
Shi ma dai wani mazaunin unguwar Layin Dan Auta ya ce su ma suna fama da wannan matsala kuma suna cikin zulumi.
Sun shigo ne suna neman magoya baya wanda za su goyi bayan su shiga.
Ta ƙarfin tuwo suke shigowa ko ƙwaya suke yi?
Ba ta ƙarfin tuwo suka shigo ba, amma an samu tattaunawa da su jiya da ƙarshe suna maganar su inda ba za su iya karyawa da suke so ba. To kaga idan sun bi ta lalama ban samu da suke so za su iya biyowa ta ƙarfin tuwo.
To kai yanzu garin naku wani hali ake ciki?
To gari dai yana cikin wani yanayi wanda jama'a dai kowa yana cikin wani yanayi na zulumi da ba a san me zai kasance ba. Ko babu wanda Gaskiya akwai su, amma ba za su wuce mutum uku ko huɗu ba.
To ya batun jami'an tsaro fa?
Babu sojoji dai wanda za a ce ga su kwamfan a cikin garinmu.
To kowane irin mataki hukumomi a jihar Kaduna ke ɗauka kan wannan batu? Tambaya kenan da na yawa ASP Mansur Hassan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna.
Su wa'annan mutane mun taɓa zuwa muka yaƙe su, wanda muka kashe akalla mutum 200 a cikinsu shekara kusan 3 da suka wuce zuwa 4.
Ana ta yi, ana bakin iya ƙoƙari, wanda wani abu ne wanda ba za mu fito a cikin kafafen yaɗa labarai mu bayyana batun da bayanai ne na sirri.
Suna kokawa da cewa akwai ƙarancin jami'ai tsaro a wannan waje.
Jama'a, insha Allahu, ka san shi jami'in tsaro a ba lallai ba ne baka ce za ka gan shi ko ina da ina.
Za ku aika tura jami'an ku ne yanzu wajen?
Wannan ina tabbatar maka, a duk da jami'an da suke can, jami'an 'yan sanda da sauran jami'an tsaro wayanda suke ba mu gudunmawa sosai, jami'an sojoji duka da 'yan sa kai, wannan ana bakin iya ƙoƙari.
An dai ɗauki lokaci a al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Gwari a Kaduna da kuma Funtuwa a jihar Katsina na kokawa kan yawaitar ayyukan 'yan ƙungiyar ta Ansara a yankin jihar Kaduna da makwabciyarta ta Katsina da Zamfara da Neja da Sokoto da Zamfara da Kebbi na daga cikin jihohi a yankin arewacin Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.